Danna liking, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Guy.
Me sunanka?
Adamu.
Adamu? Daga ina ka zo?
Bauchi.
Daga Bauchi?
Wannan yaron dai da kuke gani ya zo ne tun daga Bauchi domin ya ga fitaccen 'yar wasan Hausan nan, wato Aisha Humaira. Yaron ya bayyana cewa ya taso ne tun daga Bauchi domin ya ganta, waƙoƙinta suna burge shi. Yaron ya ce kwanan shi 15 a garin Kano, ya zo ne don ya ganta, ga shi ba shi da lafiya, abincin da zai ci ma wahala yake masa, duk inda ya samu kwana yake. Zuwan yaron Kano dai ya gamu da ibtila'i, inda wasu ɓata gari suka ƙwace masa kayansa da ɗan guzurinsa, inda hakan ta kai shi ga kwana a kan titi da shiga matsanancin halin rashin lafiya, inda har kumfa ne take fita daga bakinsa.
Bata san ka zo Kano ba. To ina kake kwana yanzu?
Ina samun kwana nake yi.
An tambaye shi wa ke ba shi abinci, ya ce duk inda ake sadaka nan ne yake ɗan samu yake ci. An tambaye shi iyayen shi sun san ya zo, ya bayyana cewa iyayen shi sun sani, sun ce Allah ya ba shi sa'a ya ganta. Yanzu haka 'yan sanda sun kai ma yaron ɗauki a inda yake kwance, har ma sun samu nasarar kai shi asibiti domin a ceto rayuwarsa. Sa'annan kuma ita ma Aisha Humaira ta samu labarin lamarin, inda ta tura wakilanta zuwa asibitin kafin daga bisani su haɗu da ita da yaron a yau ɗin nan. An samu nasarar gano mahaifiyar yaron, wacce aikin aikatau take yi a wani gida da ke garin Bauchi. Bayan Aisha Humaira ta ga yaron, ta tura ma iyayen yaron da kuɗin mota domin su zo su tafi da yaron nasu. Sa'an nan kuma Aisha Humaira ta ɗauki nauyin karatun yaron, kuma sa'an nan ta ba wa mahaifiyar yaron jari domin su ci gaba da kula da rayuwar yaron. Sannan ta yi kira ga iyaye da su ci gaba da kula da amanar 'ya'yansu domin kare su daga faɗawa haɗarurrukan rayuwa.